Allah ya fahimtar da mu gaskiya, mun gane Ahmed Lawan shine mutumin da ya cancanta ya jagoranci al'umma a jihar Yobe. Ba maganar Zone C ake yanzu ba, yanzu maganar jihar Yobe ake. Ahmed Lawan ɗin nan muna roƙon shi arziki da alfarma. Idan fa muka kai fagen da muna roƙon shi ɗin nan ya ƙi yayi, to mun sani za mu kullo masa. In dai ya yarda shugabancin al'umma yake yi yanzu, to ya zama dole ya zo ya jagorance mu a matsayin gwamna a jihar Yobe. To, assalamu alaikum. Sunana Shehu Muhammad Yobe daga ƙaramar hukumar Nguru a jihar Yobe.
To, me ke tafe da kai?
To, alhamdulillah. Na farko dai abin da yake tafe da ni, magana ce muke so mu jawo hankalin wato Sanata Ahmed Lawan akan takararsa ta gwamna a jihar Yobe. Mutanen jihar Yobe suna matuƙar ƙaunar Ahmed Lawan da ya zo shugabance su a matsayin gwamna, saboda musamman mu 'yan Zone C ba mu da wani ɗan takara wanda ya wuce Ahmed Lawan. Mutanen Yobe kuma sun yi amanna a yanzu a jihar Yobe babu wanda ya kamata ya zo ya jagorance su a matsayin gwamna a jihar Yobe kamar Ahmed Lawan, saboda shi ya san Yoben, ya san ƙasar, kuma ya san halin da al'umma suke ciki tunda yana shugabantar al'umma. To, idan muka yi shiru ba mu kira shi akan lalle ya zo ya shugabance mu ba a jihar Yobe, to tsakani da Allah muna cikin wani hali. So da haka muka fito kwanmu da kwarkwatan mu, mu wakilci ne muke yi na al'umma. Lalle lalle muna so Ahmed Lawan ya duba girman Allah, ya yi haƙuri, ya kwansa muke arziki da alfarma da Ahmed Lawan ya zo ya daure ya jagoranci al'ummar jihar Yobe a matsayin gwamna.
Wasu na ganin cewa Ahmad Lawan ya ɗauki tsawon lokaci a matsayin sanata a jihar Yobe, amma ba su gani a ƙasa ba, kuma gashi yanzu kai ka zo a kana kiraye-kirayen da ya fito ma takarar gwamnan jihar ne. Ta yaya hakan zai yi?
Ai daga Yoben nake, ba kuma haye ne ba a Yoban. Daga Yobe muke, iyayen ma 'yan Yobe ne, mu 'yan Yobe ne. So da haka sunana ma Shehu Yobe. Dan mun zo mun ce mu mun ga abin da yi, mun san kuma abin da Ahmed Lawan ɗin nan yayi. So da haka duk wanda zai ce maka Ahmed Lawan bai kuma ba, to in ka bincika ba dan Yobe ba ne. In kuma dan Yobe ne ya ce bai kuma, to kila ba a jihar Yobe yake zaune, ko kuma a'a bai ma zuwa yana ganin me ake yi. Amma mu mun san abin da idan haka muke kiran da ya zo yayi abin. Musamman na gaya maka mu 'yan Zone C, a Zone C ba mu taɓa yin gwamna ba, a Zone C mu taɓa yin koda deputy ba. So don haka su mutanen Potiskum, mutanen wuraren yankin Gaidam, Zone A, Zone B, suna roƙo su kansu lalle Zone C ai su ma 'yan jiha ne, su ma 'yan ƙasa ne, a ba su dama su fitar da ɗan takara a zaɓe shi. To kuma ba mu da wanda muka ga ya cancanta ya zaɓe mu, wanda ya san matsalar mu kamar shi Ahmed Lawan.
A baya mun ga yadda ka dinga yabon Macina a matsayin sanata, kuma yanzu ka zo gadan-gadan kana goyon baya ga shi Sanata Ahmad Lawan. Ina ga shi Macina?
Ni ɗan adam ne, ina iya yin daidai, ina iya yin kuskure. Don haka Allah ya halicci istighfari. Allah mun tuba, Bashir Machina ba mu san haka yake ba, muka ta wannan ihu a kansa, muka ta tallasa. So da haka Allah ya fahimtar da mu gaskiya, mun gane Ahmed Lawan shine mutumin da ya cancanta ya jagoranci al'umma a jihar Yobe. Ba maganar Zone C ake yanzu ba, yanzu maganar jihar Yobe ake yi. Ahmed Lawan ɗin nan muna roƙon shi arziki da alfarma. Idan fa muka kai fagen da muna roƙon shi ɗin nan ya ƙi yayi, to mun sani za mu kullo masa. In dai ya yarda shugabancin al'umma yake yi yanzu, to ya zama dole ya zo ya jagorance mu a matsayin gwamna a jihar Yobe. Dan shi ne ya san ciwon mu, shi ne ya san damuwar mu, kuma yana iya ƙoƙarin sa yanzu a jihar Yobe. Don ƙoƙarin da yake yi ma ya sa muke son ya zo ya zama gwamna a jihar Yobe, saboda ya san matsalolin mu.
To, ya kake ganin kamun ludayin shugabancinsa idan aka ce yau ya zama gwamnan jihar Yobe?
Shi ne ai na gaya maka ya san matsalar. Ai a baka abu baka san matsalar ba shine matsala. Amma shi yanzu ya san matsala. Babban matsalar mai a jihar Yobe, matsalar ba ta wuce guda uku ba zuwa guda huɗu. Kaga na farko akwai matsalar insecurity a jihar Yobe. To muna fatan Ahmed Lawan ya zuwa matsayinsa na gogagge, to in Allah yadda zai yi. Kuma da ɓangaren ilimi shi wannan ba a magana, dama ai malami ne. In ya zo ya san ta ina zai fara, kuma yana da mutanen da zai ɗauko a maganar ruwan sha.
Ya san inda zai ɗauko waɗanda zai ɗauko su taimake shi a maganar hanyoyi. To in aka samu wannan, muka samu zaman lafiya, muka samu ilimi, muka samu ruwan sha, muka samu asibiti, muka samu hanyoyi, to me muke nema kuma a jihar Yobe yanzu? To Allah ya kama na Ahmed Lawan ya jagorance mu irin yadda yake jagorantar mu a yanzu.